Fihi khalqu insan, cewa akwai halittar mutum. Falau wadat qistan saghiran lan yatabayyana fihi khalqu al-insan falaysa damuha damu nifasin, bal huwa damu irqin yakunu hukmu al-istihada. Wata magana, mace mai ciki, dan bai zauna ba, bai kai ɗa ba, bai kwange ba, sai kuma ta yi ɓarinsa. To bayan kuma ta yi ɓarin sai jini ya zo mata, wani jini ne wannan? Malace ba jinin istihada ba, jinin biki ba ne, jin damul istihada ne. Kun bai ci karatu? Ɓanna ce ta yi. Jini ba na biki ba ne. Eh, cikin istihada take. Da haka ba za ta ce in har abin da ta yado ba mutum ba ne. In har abin da ta ya fito ba mutum ba ne. Har zawa wata uku ko har wata uku. Har wata uku. Mun fahimta, sai zama to wannan jinin da ya faɗi kawai jinin istihala take ciki, tana cikin jamul istihada. In dai ba abun yayi daidai kuma lokacin haila ta ba ne. Akwai sallah, za ta yi sallata. A in ya zan mutum, in abin da ya faɗo akwai halittun mutum a ciki, to shikenan kuma sai za a ɗauke shi damul nifas. Mun gane wannan karatu? Na'am? Ciki yake? Eh. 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 Sallah za ta yi. Eh? A'a, daban-daban ba ji wancan shi jinin malacin la yathbutu nifas, ba a tabbatar da hukuncin jinin biki illa idza wada'at ma tabayyana fihi khalqu insan, sai in ta haiho abunda ya bayyana akwai surar mutum a cikinsa. Ko da tsoka ta zubdo ba mutum bai ne, to shikenan hukuncin ta hukuncin mustahada, ba abin nan ba nifas ba ne. Mun fahimta? Mala ya ce bal huwa damu irqun, wata jijiya ce ta tsinke kawai, fa yakunu hukmuha hukmul mustahada. Wa aqallu muddatu tabayyana fiha khalqu insan 80 yawman. Mafi ƙarancin kwanakin da halittar mutum take bayyana a cikin ciki shine kwana 90, kwana 80 min ibtida'il haml, tun daga ranar ɗaukar cikin aka kilga in yayi kwana 80, kwana 80 wata nawa kenan? Wata nawa? Uku ba kwana 10. To wannan shine abin da iya abin da mutum yake bayyana, halitta mutum take bayyana a cikin cikin mace. To in cikin kenan in ya haura wata 2, wata 3 kenan ta shiga cikin hukunci hukunci. In wata 3, ƙasa da wata 3 ne kuma, daga wata 3 abin da yayi ƙasan hukuncin ta menene? Istihada ce. Yanzu abin ya fito fili? Masha Allah. Mali yake cewa wa ghalibuha 90 yawman, galiban kuma galiban cewa yaron yana halitta tana tabbatuwa ne shine kwana 90 kenan, wata nawa? Wata 3 cif. Bayan wata 3, daga wata 3 abin da yayi sama. Mali yake cewa qala al-Majd bin Taymiya fa mata ra'at dama ala talaqin qablaha lam taltafit ilayhi. Duk lokacin ta ga jini ala talaqin akan naƙuda kafin wannan haihuwar, ta ga jini amma kuma naƙuda ba ta haihuwa ba, to lam taltafit ilayhi, ba za ta mai da hankali gare shi ba. Wa ba'daha tumsiku an salati, bayan wannan kuma sai ta in ya zamanto bayan jinin naƙuda ce, in har naƙuda ta haihuwa ce, sai ta tsaya sallah wasiyam, sai ta tsaya da azumi kuma. Thumma in kashafa al-amru ba'da al-wada'i ala khilaf az-zahiri raja'at fastadrakat. Idan kuma abun ya bayyana, in kashafa ya kware ya bayyana ba'da al-wada'i bayan Bayan ta ajiye abin da ke cikin ta, ala khilafi zahir, sabanin abin da yake bayyane cewa ba ciki ba ne, ashe sai abin ya bayyana kwata kwata ma ba ciki ba ne, kuma har take jin irin kamar irin abin da mai naƙuda take ji, kuma take ganin jini, kuma ashe abin ba ciki ba ne. To yanzu ya za ta yi? Mace raja'at, sai ta dawo ba ta wastadrakat, sai ta yi istidrakin abun da ta manta ta bari baya. Wayancin sallolin duk ana biyan ta su. Mun fahimta? Wa in lam yankashif al-amr, idan kuma abun bai bayyana ba, istamarra hukumu zahir fala i'ada. Idan abun bai bayyana ba, to kuma abun ya ci gaba da kwararowa, sai hukuncin a dora mata wannan hukuncin, babu mai a kanta. Wannan shine abun naqalahu anhu fi sharh al-iqna. To sai hukunce hukunce wanda za mu liƙe akan su, shine karatun da za mu liƙe akai. Za ta raba wa'annan kwanakin. Mu liƙe ahkamul, mu liƙe wannan fasalin, sai mu bar fasalin akhir, kowa in ya je sai ya karanta maka ne shi. Ahkamun nifas, hukunce hukuncen jinin biki. Ahkamun nifas ka ahkamil haid, hukunce hukuncen jinin biki kamar hukuncin haila ne. Sawa'un bi sawa'in, duka daidai da daidai suke. Duk abin da aka haranta wa mai biki, ai mai haila, an haranta wa mai biki shi. Al-awwalu, na farin, al-iddatu fa tu'tabaru bit talaqi duna nifasi. Ana idda ana lura ne ta hanyar saki, ba hanyar jinin biki ba, duna nifas. Li'annahu idza kana talaqu qabla al-wada'i al-hamali in qalat al-iddatu bi wada'ihi la bin nifas. Ana aiki ne shi jinin biki ba idda. Idan mace misalin yanzu, ala sabil misal, naƙuda ta zo mata, sai kuma ta fara zub da jini kafin ta haihu da kwana 3 misali, sai a ce ta yi da idda, ta yi da idda, bata yi da idda ba sai ta haihu abin da ke cikin cikin sai ya fita. Mun fahimci karatu? Masha Allah. To shine abin da malai yake nufi. Labin nifas, jinin bi, mutum na ida idda ne da jinin bi da haihuwa, ba da jinin biki ba. Kaddara a ce ta aihu, mijinta ya sake ta kuma bata ga jini ba, sai a ce shikenan kawai ba ta ida, a kawai ta ida idda, an kare. Wa in kana talaqu ba'da alwada'i, in kuma sakin ya abku ne bayan ta haihu, to intazarat, sai ta jira ruju alhaidi, ta jira komowa haidata. Ko fahimci karatun? In aka sake ta bayan ta haihu, to yanzu kuma sai ta jira bayan, sai ta jira komowa haidata. Mijinta ya sake ta tana ta bayan ta haihu, ba ta yi 40 ba, sai ya sake ta, tana shayarwa, sai jini ɗauke mata, kuma al'adar ta in jini ɗauke sai shekara 2 ya dawo. To za ta yi shekara 2 tana zaune, in jinin ya dawo kuma sai ta yi jini guda uku, ta ida idda. Ko da ba abun da ya shiga tsakaninta da mijinta. Ita wannan tafi kowa matsala ko? Wannan tafi kowa matsala ita. Wallahu almusta'an. In ya? Saki bayan haihuwa ne. In ya ga dama ana iya maido ta. In ya ga dama ana iya su daidaita. Shi ne Allah ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana. Cikin gidan za ta yi idda, ta yi iddar a cikin gidan. Can in suka daidaita to shikenan kuma sai ce ya maida ta. Kaga ya taimaka mata, ta taimaka mai. Ko ba ka bari? Sun taimaka, sai a taimaka ma juna. Mun bai ta karatun ko? Masha Allah. Malla yake cewa ruju alhaidi kama sabaq. Asani muddatul ila, muddar ila'i. Miya ila'i shine mutum ya rantse ba zai kusanci matarsa ba har abada. Shine ila'i. Ko mutum ya ce in ya kwanta da matarsa kamar ya kwanta da babarsa. Ai ya zo cikin sura, wace sura ce? Mujadala. Allah ya ce qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki Ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allah. Kaga nan an yi ahkamukin ta shi hukun shi abunda za shi, to dole me Allah ya ce masa it'amu sai me zai yi azumin wata 2, ko kuma ya ciyar da miskini 60, ko kuma ya intar da baiwa, sai ta halitta gare sa, sai a yi masa a ladabtar da shi. Mala ya ce muddatul ila yuhsabu minha muddatul haidi wala yuhsabu minha muddatul annifas. Muddar da idan mutum ya saki matarsa, idan mutum yayi ila'i wa matarsa, to ana kilgon haila, lokacin haila a ciki, amma ba a kilgon lokacin jinin biki a ciki. Ba a kwante da jinin biki, amma ana zancen haila. To ga abin da malai yake ne zai mana bayani ce wal ila'u an yi halifar rajulu ala tarkil jima'i imra'atihi abadan aw muddatan tazidu ala arba'ati ashhur. Shi da mutum ya ce ya rantse, ya ce na rantse da Allah, ko ya ce wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa bazan ƙara kusantar ki ba har abada, ko kuma a'a sai nan da kaza, wadda la tazidu muddatu tazidu ala arba'ati ashhur, ta huce wata 4. Fa idza halafa, idan ya rantse, wa talabatuhu bil jima'i, kuma sai ta neme shi da yayi kwanciyar ita, ju'ila lahu muddatu arba'ati ashhur min halfihi. Ju'ila lahu, sai a sanya masa wannan rantsuwar da yayi tsawon kwana nawa, watanni guda 4 da na rantsuwarsa, cewa ya rantse sai bayan wata 4, to sai a sanya muddar wannan abun. Fa idza tammat ujbira ala aljima'i, idan kuma aka kai wata 4, to sai a tilasta sa akan ya kusance ta, ya kwanta da ita. In kuma ya kiya, to sai a nemi ya sake ta. Mun fahimta? In ya kiya, sai a nemi da ya sake ta. Fa hadhihi almudda, to wannan tsawon kwanakin da ta yi na ya ci kwana 40 ba zai kwanta da ita ba. Idza marra bil mar'ati nifasun, idan jini ya biyo mace a cikin wannan kwanakin, lam yuhsab ala zawj, ba a yi miji kwanci a kansu, ba a cewa ai ta jini. Wazida ala shuhur, koda ko ya ƙara akan shuhur al-arba, wata 4, bi middati bi qadri muddihi, bi khilaf al-haid fa inna muddatuhu tuhsabu ala zawj. Shi muddar ila'i ana kilga shi wa miji. In ya kiya, in ta yi jini nawa, idan ya kusantar ta ta yi jini, ta yi wannan jinin, to shi kenan mi? Na'am, abin da ake so mu gane, idan mutum ya matarsa ila'i har ta yi jini guda wata 4 misali, har wata 4 bai kusance ta ba, to bayan wata 4 aka nisanci, aka nemi ya kwanta da ta yi kiya, to za a nemi yami ya sake ta, yana sakinta ta kare idda ta. Mun bace karatu? Ita kuma ta ci bulus ita kuma wannan. Eh, shi kenan kawai ta je ta yi armanta. Ta yi ana lissahin wa'annan watannin. Mun bace karatu? Masha Allah. As-salisu, abu na uku, al-bulughu. Shi ay al-bulughu ya isa, ay yahsilu bil haidi, yahsilu bil haidi, yana abu kuwa da haila, wala yahsilu bin nifas. Sannan kuma ma'ana balagar mace, haila take zawwa a balaga, amma dan mace ta balaga jinin biki bai zo mata. Cikin ake so mu gane. لأن المرأة لا يمكن أن تحمل حتى تنزل قبل حصول البلوغ. Bai wa mace ta samu juna biyu sai hatta tanzila, har sai jinin ya sauko mata, fa yakunu husulul bulugh, sai wannan jinin ya zama to shi ne isar balagarta, bi inzali sabiq lil hamali, sabanin wancan zabkan jinin na mai haila, na mai ciki take zub da jini, ita wancan jinin biki ne, ita wancan jinin biki ne kafin haihuwa. Arrabi'u, na huɗu, anna damal haidi, cewa jinin biki idan qata, sannan ya yanke, thumma ada, sannan kuma ya dawo, fa huwa haidan yaqina, to jinin haila ne kawai yaqini. Idan jinin biki Idan jinin biki ya yanke wa mace tsawon lokaci kuma sai ya dawo fil adati, a lokacin take al'adata, misalin farkon wata ne ya yanke mata, sai farkon wata kuma sai jini ya dawo mata, kuma a farkon wata take yin jini, kenan sai a ce jinin yawan nan jinin haila ne. مثل أن يكون عادتها 8 أيام فترى الحيد 4 أيام ثم ينقطع يومين ثم يعود في اليوم السابع والثامن. Malam ce misalin shi kamar mace ce, kamar misalin shi kamar mace ce da take haila kwana 8, sai daga jini kwana 4, sai kuma ya yanke mata tsawon kwana 2, sai ya dawo a ranar ta 7 da 8. To fa hadal aidu haidan yaqina, wannan da ya dawo jinin haila ne tabbace, ba jinin rashin lafiya ba ne. Mace tana jin jini kwana 8, sai jinin ya ɗauke mata bayan kwana 4, ta yi kenan kwana 6, ran na 7 sai jini ya dawo, ta wune 7 da 8, wannan jinin da ya dawo mine ne? Haila ne, ba jinin rashin lafiya ba ne. Mun bai ci karatu saboda daman ka'ida ta kwana da take yi 8 ke. Ina muke? Mala ya ce yathbutu lahu ahkamul haid, sai a dora masa hukuncin haila. Wa amma damu nifasin idan qata'a qabla al-arba'ina, amma shi jinin biki idan ya yanke kafin kwana 40, summa ada, sai ya dawo fil arba'ina, a bayan a kwana 40, fa huwa mashkukun fihi, ana shakku a cikin sa. Idan jini ya ɗauke mace kafin 40 kuma sai ya dawo bayan 40, to wannan jinin ana shakka a kansa. Fa yajibu alaiha an tusalli wa tasuma al-fard al-mu'aqqat, ya wajiba gare ta tayi, ana iya kaga ana shakku shin jinin biki da kuma jinin biki ba ne, jinin biki ne ko na rashin lafiya, ana shakka. To da haka ce ya wajiba ta yi sallah kuma ta yi azumin farilla, ai ta yi azumin farilla al-mu'aqqat fi waqtihi, a cikin lokacinsa. Wa yahrumu alaiha ma yahrumu ala al-ha'id, duk abin da aka haranta wa mai haila kuma an haramta mata wannan, غير الواجبات بند الواجبات. وتقضي بعد طهورها ما فعلته في الدم, ذات ramka bayan tsarkinta abin da ta aikata cikin jini, mimma yajibu ala al-haid qada'uhu, cikin abin da yake wajibawa wa mace mai haila ta ramka sa. Hadha huwa al-mashhur inda al-fuqaha min al-hanabila, wannan shi ne abin da ya shahara cikin malaman Hanabila. Malace was-sawabu, abin da yake daidai, anna damma idza awadaha fi zamanin, idan jini ya damu ta a cikin lokacin da bata kai ƙarshen jinin ba, yumkin an yakuna nifasan fa huwa nifas, in har tana kwankwanto tana kamar yana iya kasancewa jinin biki ne, to jinin biki ne. Wa illa fa huwa haidun, in kuma ba jinin biki ba ne to haila ne. Illa an yastamirra alaiha, sai in ku ya ci gaba, fa yakunu istihada, sai zamanto wani istihada ne. Wa hadha qaribun mimma naqalahu fil Mughni an Imam Malik, wannan shine mafi kusanci da abin da aka cirato daga al-Imam Malik cikin al-Mughni. Wa qala Malik, Imam Malik yake cewa idza ra'at ad-damma ba'da yawmayn aw thalathati, ya'ni min qita'ihi, fa huwa nifasun. Idan mace ta ga jini bayan yankewar jinin biki bayan kwana 2 ko kwana 3, sai kuma sai ya dawo mata bayan ya yanke, to jinin biki ne. Wa illa, in ko ba shi ba ne, to fa huwa haidun, jinin haila ne, ba jinin istihada ba. Wa huwa muqtada ikhtiyar Shaykh al-Islam, shine iya abun da Shaykh al-Islam ya zaba. Wa laysa fi dima'i shay'un mashkukun, cikin jini babu abun da ake shakka a kansa, fihi, a cikin sa, bi hasbi alwaqi, gurgurdan abun da yake abkuwa. Walakin shakka, sai da abun da ake shakka amrun nisbiyun, abun da aka danganta, yakhtalifu fihi an-nasu bi hasbi ulumihim wa afhamihim, ya danganta da kuma sabanin mutane cikin abun da suka sani da kuma fahimtar su. Wal kitabu was sunnatu fihi ma tibyanun, littafin Allah da sunnar manzo Allah su yi bayani kulli shay'in, fihi ma tibyanu kulli shay, akwai bayanin komi a cikin su. Walam yujibu Allah subhanahu ala ahadin an yasuma marratayn, Allah bai dora wa mutum bai azumi wata biyu, aw ya tufa marratayn, ko kuma ya dawafi wata biyu. Ma'ana idan mace ta ga jini ya zo mata bayan dokewar jinin biki, sai ta yi wanka ta ci gaba da azuminta, to kuma sai bayan wani lokaci sai ya dawo, to wannan kaga Allah ba za a ce wancan sai ta ramu wancan azumin da ta yi da ta azumta ba su yi ba, Allah bai dora mata ba, guda ake yi. Illa ay yakuna al-awwal khalal, sai in farkon ta yi digil, kusan digil ko Khalal, kuskure, la yumkin tadaruku illa bil qada. To in kuskure ne ta yi, to bai da za a yi a riskance shi a maido shi sai ta hanyar ranko. Amma haisu fa'ala al-abdu ma yaqdiru alayhi min taklif bihasbi istita'ati faqad bari'at dhimmatuhu. Duk abin da Allah ya dora mutum na shari'a kuma sai ya aikata gwargwadon ikonsa, to wannan abin ya sauka akan wuyansa. Duk abin da Allah ya dora maka na farilla sai kuma kai, to wannan abin ya sauka daga wuyanka, wannan abin ya sauka. Kama qala ta'ala: la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wa qala ta'ala: fattaqullaha mastata'tum. Al-khamis annahu fil haidi, idza annahu fil haidi, cewa a cikin jinin haila, idza tahurat qabla al'adati, idan tayi tsarki kafin adadin kwanakinta. Mace ce ke haila sai ta yi tsarki kafin kwana, tana kwana 8, sai jini ya ɗauke mata a kwana 4. Mala ya ce jaza li zawjiha jima'uha duna karahatin, mijinta ya halitta gare sa yayi kwanciya da ita, ba a kyamaci wannan ba. Amma fin nifasi, amma a cikin jinin biki, idza tahurat qabla al-arba'ina, idan tayi tsarki kafin kwana 40, fayukrahu li zawjiha jima'uha ala al-mashhur fil madhhabi, an kyamaci mijinta ya zo mata a cikin abin da ya fi shahara cikin malaman mazahiba. Mun bai ta karatu? In jinin ya ɗauke mata kafin 40, to makaruhi ne ta mijinta ya zo mata. Abin da malam ce wasawabu, amma abin da yake daidai gun malaman hadisi, annahu la yukrahu lahu jima'uha, ba karhanta masa ba ya sadu da ita. Wa huwa qaulul jumhurul ulama, shine zance mafiya yawan malamai cewa babu illa akan sa. Li'anna al-karahata hukumu shar'i, domin a kyamaci hukuncin da shari'a ta halitta, to yahtaju ila dalilin shar'i, yana buƙatar a kawo dalili na shari'a. Walaysa fi hadhihi al-mas'ala, kuma a cikin wannan mas'ala cewa mace idan tana jinin biki sai ya ɗauke kafin kwana 40 bai kamata mijinta ya zo mata ba, mala ya ce babu wani dalili. Laysa fi hadhihi al-mas'alatu siwa ma dhakarahu al-imam Ahmad an Uthman bin As annaha atatuhu qabla al-arba'in. Abinda su ma suka sa suka yi magana, suka ce Usman dan As matarsa ta zo masa kafin kwana 40, kafin ta yi 40 bayan ta haihu. Qala, sai ya ce mata: la taqrabani, la taqrabini, karki kusance ni. Wa hadha, mala ce wannan la yastalzimul karaha, wannan bin cewa an karhanta, li'annahu, saboda shi kada yakunu minhu ala sabilil ihtiyat, shi yana reserve ne gudun kada ya fada cikin matsala, khawfan min annaha lam tatayaqqan tuhur, tana iya kasancewa ita bata tabbata cewa ta yi tsarki ba, shi yasa ya ce ya faɗi wannan magana, amma ba dan abin yana laifi ba. Aw min an yataharraka damu bi sababil jima', ko kuma tana iya yiwa ta dalilin saduwa jinin kuma ya motsa ya zo mata, aw li ghairi zalika min al asbabi, ko da wani dalili cikin wani dalilai. Wallahu ta'ala a'lam, wanda Allah shi ne mafi sani akan wannan abun. To kuma nan ya kamata mu kwana, duk da sauran musafaha guda nawa? Sauran musafaha guda bakwai, guda takwas ko? Ni guna sauran safaha guda takwas. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka. A daura ta zango na gaba insha Allah sai mu yi da littafin, kuma sai mu shiga cikin wani littafi wanda abin da mana saura kawai shine isti'mal ma yamna'ul haidi aw yajlubuhu aw ma yamna'ul hamla aw yasqituhu, game da hukuncin abin da ke shan abin da ke hana haila, ko kuma abin da ke jayo hailan, ko kuma abin da ke hana ɗaukar ciki, ko kuma abin da ke zubda da ciki. Shine fasalin ƙarshe da malam ya tattauna a kansa. Kuma ina ba da kowa shawara, duk wanda ya je ya karanta shi kafin mu zo mu yi karatu, sai mu zo mu yi santa zikin abun. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka. Iya nan za mu tsaya a wannan daura ta zango ta huɗu, wanda Fondation Imamu Darul Hijra take tsarawa, kuma ba nan ba kaɗai ne take wannan abun, akwai ɓangare na maza wanda su mala abu suke kula da shi. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Kuma wannan karatun da muke yi, mutum zai iya bibiyarsa bayan hucewarsa, za ka iya kawo karatun kai tsaye kai kallo. Da yake yanzu duk wanda yake da sallah zai iya kawo karatun, kana ganin karatun direct ake yin sa. Nan suna shan mega direct suke yin karatun. To Allah ya saka musu da alkhairi.
Suna nan kuma suna ƙoƙarin su ga sun tsara daura ita ma ta maza. Duk da maza suna korafi, suka ce wai kullum aka ce daura sai a ce ta mata za a fara yi, me yasa ba a maza? To almuhimmi dai ababen abubuwan da suka yi yawa, amma insha Allah su ma nan da wani ɗan lokaci za mu sa karatu nasu. Kuma muna da program kin insha Allah ba da jimawa ba za mu shiga ƙauye, za mu yi daura ta ma cikin ƙauye. Za a mal abba za su je su shayo sanyin ƙauye insha Allah. Za mu je mu rabu da gidaje, kowa ya je a yi aikin Allah. Fatan mu dai Allah subhanahu wataala ya karɓa muna. Sannan kuma abu na biyu, akwai karatun da muke yi na fikihu da muke yi, wanda mun faro tun daga al-Akhdari. Da wasu sun nemi musa Ahdari a wannan daular, nace musu to Ahdari muna yin shi a ɓangaren maza duk ranar Asabar tsakanin magariba da lisha'i a Premier Classes muna karatu. To tunda ana yin karatun, kuma karatun zai fi nan fitowa fili, tunda karatun awa guda gare shi duk sati, kuma yanzu muke darasi na 12, kuma har yanzu ba a ci rabin littafi ba. To ka san ko kenan ana karatu iya yadda kamata. To ina ba da ƴan uwa shawara sai mutum ya nemi karatu. Idan mutum na buƙatar karatun tun daga na farko har ƙarshe, zai nemi Malam Ismail ko Malam Abba ko Malam Jabir, suke kula da karatun. Wanda suke cikin kuma majmu'at, akwai group da ake tura karatun da yawa. In ka ɗauka misalin, akwai majmu'at Foundation Imam Darul Hijra, akwai Minbari Sunna N, akwai Minbari Sunna D, akwai Sunna Media Tawa, ana sanya karatun duka dai. Wannan group ne da ana tuttura karatukan a ciki. Ranar Lahadi muke wannan karatun na fiqh, ranar Asabar muna karatun Arba'una Nawawi, shi ma dai ba a ci rabi ba, ana cikin kusan hadisi na 15 ko 17 ne. To yanzu ne ake haka, mutum zai iya bibiyar karatutukan. Kuma akwai tafsiri da muke yi shi ma duk rana ta yau Talata da an yi magariba, ko shi ma da an yi magariba kina iya daga gida zaki iya sanya a direct, ki rubuta saman Facebook, ki rubuta Sunna Media Tawa, kina rubuta wannan zaki karatun kai tsaye, ko ki rubuta sunana kawai kai tsaye zaki ga karatun kai tsaye, zaki iya kallon tafsirin. Ko kuma ana karewa ka shiga cikin Foundation Imam Darul Hijra zaka samu karatun. Duka wa'annan ƴan uwa suke ƙoƙari, kuma wallahi kun gan sunan ba wanda ake ba ko dala. Duk aikin da ake ba wanda ake ba ko dala. Kuma wani lokaci ma zan ji ina jin kasala su ce dan Allah ya hito karatun. To Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya bar ukhuwa islamiyya. Kuma karatun yanzu yana tafiya inda mutum baya ma tsammani. Ban shigo kakin ya shigo nan, wani yaro yake kira na daga Cameroon, ya ce shi karatun mai ke yawan gani da Cameroon. Kaga tahiya ta ababen yana karatu yana tafiya nesa. Jiya karatun da muka yi, daura da muka yi ta jiya, wasu yara daga Libi suka ce min su yi kallon dauran nan. Suna Libi suka ce sun yi kallon daura. Akwai wanda ke Cote d'Ivoire min da shi tun farko har ƙarshe, ya ce ba a fara karatu ba. Nace ko da aka zo kayan ɗaukar mun fara karatu. Yace lalle ka bi dauran. Kaga abun Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya mu da su baki ɗaya, kuma Allah ya sa muna yi dan shi, Allah ya karfafe mu kan wannan aiki. Ba iya abin da mutum zaka yi kenan a duniya, ka shuka aikin alkhairi kafin ka tafi, domin ba wanda zai tabbata a wannan duniyar. Kuma in ka mutu duk abin da kai za a faɗa, in alkhairi ne za a faɗa. Wani lokaci ba shakka za ku tuna da ni na bayan na mutu, a ce ai da akwai waje da an yi daura, ko kuma da wani ke daura yanzu. To fatan mu dai Allah ya samu faɗi alkhairi bayan mun tafi. Iya gwargwadon abin da za mu yi mai rayuwar mu kenan. Allah subhanahu wataala ya saka kama dukkanin wanda ke ƙoƙari da mafi kyakkyawan sakamako cikin wannan tafiyar, musamman ma ƙungiyar ku ta mata tana ƙoƙari ƙwarai da gaske game da abin da ya shafi tafiyar addini, kuma game da tana tallafa ma foundation ba tare da kun sani ba, tana tallafa ma foundation ƙwarai da gaske. Allah ya taimake mu baki ɗaya, ya sanya aljanna ce mu kuma mu duk mai wata buƙata ta alkhairi Allah ya biya masa, wanda rikici tsakanin ta da mijinta kuma Allah ya daidaita, wanda ba su da mamazan Allah ya ba su mazaje na gari bi rahmatihi allati wasi'at kulli shay, wanda kuma Allah ya bai wa iya mata tana ta fama. Kusan akwai ta jarrabawa, in Allah ba diya mace diya mata, to wallahi har kwana gagara mutum yake yi. Waga duk wanda aka ce in Allah ya baki diya mace to kwana ma gagara ke yake yi ko. To Allah ya kawo mazajen aure na gari, Allah ya kawo mazajen na gari bi rahmatihi allati wasi'at kulli shay. Kuma a daina tsayawa ana sa wasu principe cikin ababe. Jiya kusan Ventura wani ya kira ni yake cewa malam ya kamata a dinga uwaye magana. Wani ya zo tambayar wata yariya aure, mace ko gare shi zai ta huɗu, Wai uwarta ta ce wai cikin kiyoshi ne za ta shiga. Na ce ba ta san yanzu aure ya yi tsada ba. Wallahi nace ku gaya mata, wallahi alazim ƴan matan zamanin nan inda ana ba inda mace tana aure da kanta, tana makanta aure, kai da tuntuni da ta mata aure bata sani ba, ta wa kanta aure bata sani ba, saboda su sun zo na ba sa da firar komai sai hirar aure. Ba haka ba ne? Da ka ku ji tsoron Allah, in dai an san yarda da addinin mutum da mutuncinsa, yana da sana'a zai iya riƙe ta, komi ƙarancin sana'arsa, komi ƙarancin sana'arsa, in dai an yarda ɗabi'unsa da halayensa, arziki na Allah ne. Babu mai kuɗin da aka aihuwa da kuɗi ko? Wani ma daga baya ne abin yake zawowa. Da haka ku daina sanya wannan cikin tsarin rayuwa, almami kuma su fatan alkhairi, kuma ku daina jinkirta biki saboda kayan ɗaki, kuskure kuke yi. Ta yi Allah ya tambaye ku akan wannan. An yi a ɗaura kawai a yi bikin akai, dan ba kayan ɗaki ba ke zaman aure. Wallahi ba kayan ɗaki ba ne ke zama aure. Wata an cika mata ɗakin da kaya bayan skin ne tun daga sama har ƙasa, amma mijinta bai jin daɗin zama da ita. Watan kuma babu komi cikin ɗakin ta, kuma kullum albarka yake sanya mata. Jama'a ba haka ba ne? To za ka mu ji tsoron Allah a cikin al'amarin mu. In sun kai aure mu musu aure. Allah ya taimake mu da taimakonsa, ya sanya albarka a cikin rayuwar mu baki ɗaya, ya iya mana abin da ba ma iya wa kawunan mu. Wannan ƙasar tamu Allah ya subhanahu wa ta'ala ya ƙara mata kwanciyar hankali, Allah ya ƙara mana zaman lafiya, shugabannin mu Allah ya ƙara musu jin tsoronsa. Sannan kuma limamin wannan masallacin, kafin mu fara karatu, duk karatun da za a bi sai mun waya da shi, kuma yana ba da goyon baya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa rayuwarsa albarka, ya ƙara masa imani da ikhlasi, sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare zuriyarsa. Suna ƙoƙari kware da gaske, ba mu gudunmuwa, kuma suke ce min akwai wasu kalaskin ne da ɗan uwa ya gina, har ma an kai ƙarshen ginin, a sanya shi addu'a. To muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sakanka masa da mafi kyakkyawan sakamako. Duk mai kuɗi abin da ya kamata ya yi shine iya wannan, ka yi aikin alkhairi da dukiyar kafin ka mutu, domin kana mutuwa kuɗin ka sun zamanto na magada, baka da ko bihi cikin waɗannan kuɗin. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.